لبيك اللهم لبيك.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkawa da sake kasancewa tare da mu, kuma barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar lokacin sani, Africa TV 3 ta zo ƙasa mai tsarki domin tattaunawa da mahajjatan Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Yau mun zo masaukin mahajjatan jihar Kano. A daidai ni haka akwai wanda daga cikin mahajjata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Jamal Ahmad Rufa'i.
Malam Jamal Ahmad, ya jin daɗin ki kasance da zawa wannan ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji?
To, alhamdulillahi, mun gode ma Allah, kuma komai lafiya lau, alhamdulillahi, babu wani matsala da muka fuskanta da makamancin tun da muka zo nan garin. Komi muna samu, mun je mun yi ɗawafi lafiya lau ba tare da kowane matsala ba. Alhamdulillahi, da yadda aka tarbe mu da sauransu. Sai godiya.
Sannan kuma yaya kuka zo kuka ga Madina da Makka da ƙasa mai tsarki?
Gaskiya yadda muka samu Madina da Makka ƙasa mai tsarki, alhamdulillah. Ni dai wannan shine zuwa na na farko. Kuma kamar yadda aka tarbe mu, gaskiya a yadda aka ce da ba haka ba ne ba, amma yanzu akwai wanda na haɗu da shi ya ce gaskiya abubuwa sun gyaru sosai. Ana karrama mahajjata sosai ba kamar shekarun baya ba da suka wuce. Sai dai kawai dai da muka je wajen ɗawafi mun ɗan samu canji yadda waɗansu ke cewa ba kamar shekarun da suka wuce ba. Saboda wannan COVID-19 da ya shigo an canza tsarurruka da yawa da suke can wajen harami. To shine dai kawai wanda aka ɗan samu abin da mu ba mu sani ba da kenan. Amma yanzu an ce an gyara, kuma mu ma dai mun gani, dan ni na je na yi ɗawafi, ko yau na je. Kuma yanzu maganar da ake kusan kwana na 4 kenan, kuma sau biyu ina zuwa ina yin ɗawafi ba tare da wata matsala ba. Alhamdulillahi.
Sannan ya jin daɗin ke kasance bayan shekara 2 da dakantar da aikin haji, sai gashi wannan shekara kuma Allah ya nuface ka ka zo aikin haji kuma a cikin adadi kalilin daga cikin mahajjatan Najeriya, jin daɗin ke kasance?
To na gaskiya na ji daɗi sosai. Jin daɗi na ya kasance mai kyau sosai, saboda mun ji daɗin yin, na gaya maka, mun ji daɗin yadda aka tarbe mu, kuma mun ji daɗin yadda muka samu ƙasa mai tsarki. Alhamdulillah ala kulli hal. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma gwamnatin Najeriya da alkhairi da gwamnatin Kano yadda aka yi waɗannan abubuwa. Duk da dai da cewa a can Najeriya an samu delay ɗin jirage da za su zo nan, to amma duk da haka an samu duka cewa duka kowa da kowa wanda ake tsammanin ya zo, alhamdulillah sun zo. Sai dai ba mu san su can Najeriya ba abin da yake faruwa yanzu ga mahajjatan da za su zo yanzu. Eh, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, sai godiya.
To da ƙarshe wani saƙo za ka isar wa 'yan uwa masu kallon ka a daidai wannan lokaci a tashar mu ta Africa TV 3?
To abin da zan ce, a taya mu addu'a da Allah Ubangiji ya maida mu ga iyalanmu lafiya. Kuma Allah Ubangiji ya ba duk wanda bai zo ba, Allah ya ba shi ikon zuwa. Mu ma da muka zo, Ubangiji Allah ya sa duk shekara mu ƙara dawowa. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma gwamnatin Najeriya da alkhairi ƙwarai da gaske.
To mun gode, mun gode sosai da sosai.
To na gode ni ma, Allah ya saka muku da alkhairi.
Masu kallon mu, har wa yau muna tare da mahajjatan jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu iya sanin sunan malam?
A sunana Ibrahim Umar Abubakar.
Malam Ibrahim Umar, ya jin daɗin ke kasance da zawwa wannan ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji?
To alhamdulillah, mu dai alhamdulillah ala kulli hal, ga mu nan muna cikin ibada, muna nan muna ta yin ibada. Kuma cikin ibadan mu, mu burin mu ne Allah ya ba mu ikon yin ta, kuma Allah ya biya mu buƙatan mu. Kuma ƙasanmu tana cikin problem, gaskiya tana cikin matsala. To muna fatan Allah ya ba mu ikon da za mu taya ta addu'a, Allah ya kawo ci gaba da shugabanmu, Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata. Wani abubuwan da suke da sauransu wa'anda Allah zai iya shirye su, to Allah ya shirya su, wa'anda ba za su shiryu wannan Allah ya san yadda zai abun shi.
Insha Allah.
To Malam Ibrahim, shin wannan shine karanka na farko game da zuwa aikin haji ko shekarun da suka gabata ka zo aikin haji?
A gaskiya wannan shine farkon zuwa na haji, gaskiya shine farkon zuwa na haji gaskiya.
To ya kaji bayan shekara 2 da dakantar da aikin haji, shi gashi wannan shekarar ka zo kuma Allah ya nuface ka da zuwa aikin haji?
Eh, to ai abin da yake faruwa, ina ga shekara 2 da ta wuce, to ai an yi wannan matsalar na coronavirus wadda ta addabe ƙasa ko na ce duniya gaba ɗaya. To alhamdulillah ala kulli hal, sai yanzu komi ya lafa kuma mun samu ikon mun zo nan wurin ibada. Eh, insha Allah. Kuma da yake wannan abu ne wanda inda Allah daga Allah ya zo, kuma jarraba ne Allah ya zo mu da shi. Kuma ga yana ala kulli hal yanzu komi ya lafa. To kuma muna ta yin addu'a Allah ya sa inda kwai wani jarraba gaba, Allah ya sa mu ci jarraban. To alhamdulillah ala kulli hal.
To da ƙarshe wani saƙo za ka isar wa 'yan uwa masu kallon ka a akwatin talabijin na tashar Africa TV3?
To abin da zan ce shine a yanzu alhamdulillah muna nan Saudiya, alhamdulillah ala kulli hal mun zo ibada ya kawo mu nan. Kuma muna fata abin da muka sa gaba Allah ya ba mu nasara a kai. Kuma 'yan uwana da ƙannena da yayyena da musulmai gaba ɗaya, Allah ya ba su wa'anda ba su zo ba, Allah ya ba su ikon shekara mai zuwa su zo. Eh, shine fata na a gare su.
Malam Ibrahim, mun gode sosai sosai.
To madalla, to na gode.
To masu kallon mu, kamar ke kallo, muna tashar Africa TV3 a wannan ƙasa mai tsarki. Salamu alaikum warahmatullah. Ko za mu isa sunan malam?
Sunana Mustapha Zakar Tambura.
Malam Mustapha, jin daɗin ke kasancewa da ya jin daɗin ke kasance da zawa aikin haji a wannan shekara?
To, a wannan shekara za mu ci alhamdulillah. Domin na farko dai su jami'an alhazan na jihohi suna nan tattare da mu duk inda muke, suna nan suna biye da mu, suna ganin meye matsalolin alhazan. Kuma dangane dai da jin daɗin, kusan kamar ma abincin ma da ake bawa, gaskiya gaskiya ne abinci yayi yana da kyau kuma an ƙawata yadda ake bada abinci. To kuma ka san dai rayuwa yadda take, wani yau duk yanda ka kai da kyautata ma dole sai wani ya ga ba a yi ma daidai ba. To amma dole dai mutane dai su yi haƙuri yanda aka samu kai, tunda an yi shekaru kusan 2 kenan ba a zo garin, ba a zo aikin nan ba. Wannan karan aka zo, aka samu aka zo. To dole wasu abubuwan sai an gansu kamar an yi su ba daidai ba, amma daga bayan aka kallaci abun akan tsaya a gyara. To shi yasa nake roƙo ga su alhazan su daɗa yin haƙuri a harkokin aikin hajjin nan, tunda abu ne dama wanda aka zo shi don addininka ne ya salima da ka zo ka yi shi ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Su kuma jami'ai na alhazai daga kama daga gwamnatin tarayya zuwa jihohi zuwa ƙananan hukumomi, to da Allah su kuma su daɗa sa ido a tattare da yadda alhazan suke. Domin yanzu kaga kamar wannan misali, kamar shi wannan tsohon da nake gani kake gani yanzu, shi ma yanzu complaint ɗin da yake tun da ya zo har yanzu bai ga santa a jami'in alhazansu na ƙaramar hukumar su ba. Yanzu hatta ɗakin da yake nan bai san nan ba ɗakin ba. Kuma yanzu ne ma nake ƙoƙarin na je na dubo ma ɗakin, tunda da sunansa, tunda kowane ɗaki akan sa sunan mutanen da suke ciki a halin yanzu. Dai abin da muke fata dai ga ita hukumar alhazai ta ƙasa da ta jihohi, Allah su tsaya su daidaita kayuwansu a wajejen ɗauko alhazan nan, a daina samun matsala wajen ɗauko alhazan. Domin wannan matsalar ta ɗauko alhazan ita ce ta jawo a yanzu ba a gama kawo alhazan ba, kuma kamata ta a ce an gama kawo alhazan nan tuntuni. Wannan matsalolin duk rashin wannan tsayawa a tsakanin su daidaitu ita ce ta jawo wannan matsalolin. To da Allah annabi su tsaya su duba su gani abun nan sau ɗaya ake yin shi a shekara. Kamata ta yi duk matsalolin da aka fuskanta a kan aikin hajjin na bana, to kamata ta yi kafin lokaci ya nisa In shekara ta kama a ce an tsaya an gabatar da an gyara wannan kurakuran, ba sai an zo lokaci ba sannan a zo a ringa ganin ya za a yi, ya za a yi.
To da ƙarshe, wani sako za ka isar wa 'yan uwa masu kallon ka a wannan tasha tamu ta Africa TV 3?
Eh, zan isa da wannan saƙon da zan isa wa 'yan uwana shine wannan tasha taku ta TV Africa gaskiya abun a yaba mata ne, domin gashi ta zo tana bibiyar ya aikin hajjin nan yake, ina kuma matsala take, ina kuma za su iya sanarwa da hukumomi wannan matsala. Saboda haka kaga ai abu ne mai kyau a ce an bibi inda matsala take, su isar da sako ga wanda ta kamata a isar, domin shi sako kaga baya cika, dole sai an sami ya kai ga kunnen wanda aka yi saƙon domin sa, sannan kuma shi kuma wanda aka kai wa saƙon a dawo ya dawo ga wanda shi yake da matsala din. To kaga a nan gurin sako ya isa cikakke, babu wani ƙorafi. A nan gurin za a iya gane a gaya za a gyara abu matsala in ta faru.
Mun gode sosai.
Na gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Muhammad Nasir B. Yahaya.
Malam Muhammad Nasir, jin daɗin ke kasance da zawa a hajin wannan shekara?
No, alhamdulillah, saboda ban taba zuwa ba, wannan shine lokacin farko, kuma abin da ban expecting ba, yadda ake bani labari sai na ga Makan din tafi abin da ake bani labari, da na zo na gani ido da ido. Alhamdulillah, masha Allah.
Da ƙarshe, wani sako za ka isar wa 'yan uwa masu kallon ka a wannan tasha ta Africa TV?
Sakon da zan mika gare su, Allah saka musu da alkhairi, saboda suna coverage abubuwan da yake faruwa da yanayin halin mahajjata da su kuma kansu ya suke jin daɗi wurin da suke zama, wurin hotel ɗin da suke kwana, akwai matsaloli ko babu. To insha Allah, Allah saka muku da alkhairi, ba abin da za mu ce, Allah saka muku da alkhairi, Allah sa ku gama lafiya.
Mun gode sosai.
Na insha Allah.
Bismillah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Asalin hakikan suna ana kira Sheikh Hamza Das, Bauchi State.
Malam Sheikh Hamza, jin daɗin ke kasance da zawwa a hajin wannan shekara?
Wato gaskiya mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah. Haji kana ganin kowa yana ɗauki, yana farin ciki saboda shekara 2 ba a samu an zo ba. Wannan zuwan sai muna jin ba abin da yake mafi daɗi irin an samu an zo. Kuma ina roƙon Allah albarkan Annabi Muhammad. Okay. Ina roƙon bi kuwa. Ina roƙon Allah albarkan Annabi oho, kai kamara yawa, okay. Ina roƙon Allah albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bari duk shekara mu riƙa zuwa. Dun banan saboda daɗin ɗoki muka zo da shi. Mun zo da ɗoki, kowa yana walwala. An ba mu zarafi mu zo ɗakin Ka'aba mu sauke farali. Wallahi mun ji daɗi. Mun ji daɗi. Muna fata wannan sauke farali ya ɗore. Allah ya sa ya ɗore. A samu sasantuwa, mu zo mu samu albarkan Annabi Muhammadu. In ba a nan Makka ba, a ina ne aka samu ruwa wanda za ka yi wanka, man gasala bima'ul zamzam gafarallahu zunubahu kullan? Haka hadisin manzon Allah. In ka yi wanka da ruwan Zamzam, Allah gafarta maka zunubi duka. Ina ake samun wannan daraja in ba a nan ba? Allah ya ƙara ba da sasantuwa, a bar mu mu riƙa zuwa duk shekara. Duk shekara muna roƙon Allah, muna fata wanda abin ya shafe su su sa ido a bari mu riƙa zuwa haji. Albarkan manzon Allah, ni buƙata na kenan.
To Malam Hamza, ya jin daɗin ka kaji dangane da zaɓin da Allah ya yi ma na samuwar zawa wannan aikin haji a cikin adadi kalilan na mahajjatan na Najeriya
suka zo? To abu dai babbansa shine ina roƙo a sake kowa da kowa ya riƙa zuwa kamar yadda na zo, tunda Annabi ya ce min kamalil mumin an yuhibbu li akhi ma yuhibbu li nafsi. Ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Tun da gashi Allah ya sa na samu na zo, ina fata shekara mai zuwa a sake kowa da kowa ya zo. Albarkan Annabi Muhammadu, ina wannan roƙo, ina fata ma wanda abin ya shafa su duba. Masha Allah.
Malam Hamza, mun gode sosai da sosai.
Ana ce Sheikh Hamza Das.
Sheikh Hamza, mun gode sosai.
Das.
Das.
Bauchi State.
Bauchi State. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Alhamdulillah, sunana Goni Sadiq Sheikh Muhammad Al-Aminu Bauchi.
Ma Goni, ya jin daɗin ke kasance da zuwa wannan shekara ta aikin haji?
Alhamdulillah, gaskiya jin daɗi wato ba zai misaltu ba. Na ji daɗi, na ji daɗi matuƙa gayatan da Allah ya bani ikon zuwa wannan gari mai albarka mai girma. Alhamdulillah, na ji daɗi matuƙa gayatan sosai da gaske. Kuma gaskiya ma fi sabilillahi, wallahi ina taya mutanenmu na wannan ƙasa da Larabawa da sauran ƙabilu, gaskiya manyan ƙasar nan abin da suke yi Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda hukumomi 'yan sanda da sojoji babu irin ɗaga hankali, ana aiki a nitse, babu tayarwa kowa hankali, ba irin sauran ƙasashen Afirka ba. Yanzu inda irin wajejenmu ne za ka ta ganin mutane da bindigogi ana raza da mutane, amma nan tsarin manya an shirya abin saboda an san an zo yin abu dan Allah ne. Wannan mun ji daɗi gaskiya abin da hukumomi suke yi. Manyan sarakuna Allah ya saka musu da alkhairi. Yanyan kuma 'yan kasuwa da yadda suke taimakawa irin masu ba da abinci sabil sabil ɗin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna addu'an wannan gari namu mai albarka, Allah ya ƙara ƙarfafa mana shi da ƙaunar Allah da Annabi. Muna san Allah ya tarbiyyantar da 'ya'yan wannan gari da irin abin da manya suke yi su ma su bi. Mu ma muna taya ku da addu'a wannan gari Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara harkoki masu albarka, Allah ya zauna da wannan gari lafiya. Allah kuma ya sa kullum a ta ba da dama ana zuwa din. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Mu ma muna godiya.
To masha Allah, alhamdulillah.
To masu kallon mu Afirka TV 3 a ƙasa mai tsarki, a wani daga ɗaya daga cikin masabkan mahaddatan Najeriya, jihar Kano. Afirka TV 3 taku ta kullum ta yi tattake ta zo ƙasa mai tsarki domin ta haskaka ma 'yan uwansu wanda suka zo aikin haji. Afirka TV 3 ta zo wannan ƙasa mai tsarki domin ta haskaka muku ku ga 'yan uwanku da mahajjata da suka zo a wannan ƙasa mai tsarki domin aiwatar da aikin haji. Mun tattauna da mahajjata masu yawa, kun ji daga bakinsu ya jin daɗinsu ya kasance da zawwa wannan ƙasa mai tsarki. Wa'ansu shekara 2 ba su samu suka zo ba, wa'ansu shekara 3, sai gashi nan Allah ya yi da su sun zo sun samu wannan falala ta ziyarar Madina da Makka. To falillahi alhamdu wal minna. A mahajjatan da ba su samu zawwa wannan shekarar ba sai su ƙara haƙuri kuma su ci gaba da addu'a kamar yadda muka ji wa'ansu daga cikin mahajjata ya ce shekaru aru-aru yana addu'a cewa Allah ya ba shi dama ya zo, sai gashi wannan shekarar ya zo. To falillahi alhamdu. Yan uwa masu kallon mu, duka duka nan za mu kamo ƙarshen shirin namu a Afirka TV 3, sai ku kasance tare da mu a wa'ansu shirye-shiryen na nan gaba. Mai magana naku Adam Alhausawi daga nan ƙasa mai tsarki Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لبيك.